Sashen Hausa na BBC ke magana kai tsaye a shafinmu na bbchausa.com ko akan mita 31 da 25. Masu sauraro, Umaima Sani Abdulmumin ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji shugaba Donald Trump na Amurka ya faɗa shugabannin duniya da ke halartar taron tattalin arziki na Davos cewa kamfanoni na iya komawa Amurka domin samar da kayayyakin su bindin ba sa son biyan harajin da ya ƙaƙaba musu. Babban mai gabatar da ƙara a kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC ya nemi a bashi sammacin kama manyan shugabannin Taliban a Afghanistan kan cin zarafin mata. A Najeriya, yayin da yajin aikin likitoci ya shiga yini na biyu, masu jinya a asibiti sun roƙi gwamnati ta kawo musu agaji.
Ina kiran gwamnati su zo su taimake, domin akwai yawanci da dama wanda suka zo nan, yawanci dai ya zama musu asarin da zai ja musu ransu su mutu.
To yayin da babban bankin Najeriya ke cewa tattalin arzikin ƙasar na ko zai haɓaka a wannan shekara, masana na ba da shawara kan ɓangaren da ya fi kamata a karkata.
Abin da babban banki ya kamata yi shine ya tabbatar ya daƙile farashin hawa kayayyaki, an daidaita musayar kuɗin Najeriya da na ƙasashen waje.
Sunana Umaima Sani Abdulmumin, kuma zan suma shirin ne da cikakkun labaran duniya. Donald Trump ya shaidawa taron tattalin arziki na duniya a Davos cewa ya kamata kamfanonin ƙasashen waje su riƙa kera kayayyakin su da za su sayar wa Amurka a cikin ƙasar muddin suna son kaucewa biyan haraji mai yawa. A wani saƙon bidiyo da ya aike wa taron, Mr. Trump ya alkawarta rage musu kuɗaɗen haraji sosai idan suka yarda da shawararsa, amma ya gargaɗi cewa zai tsawwala musu haraji idan suka bijire. Sannan shugaban ya ce zai buƙaci manyan ƙasashen duniya da ke samar da mai irin su Saudiya su rage farashin su, matakin da ya ce babu shakka zai gaggauta kawo ƙarshen yaƙin da Rasha ke yi da Ukraine. Babban mai gabatar da kara a kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC ya nemi a bashi sammacin kama manyan shugabannin Taliban a Afghanistan kan cin zarafin mata manya da ƙanana. Karim Khan ya ce suna da shaidu na zargin da suke yi wa jagoran Taliban Hibatullah Akhundzada da babban mai shari'a Abdulhakim Haqqani kan manyan laifukan da suka ba da dama ana aikatawa na wariyar jinsi. Alƙalai a kotun na ICC za su nazarci buƙatar da Mr. Khan ya gabatar kafin yanke hukunci kan bada sammacin. Tun a shekara ta 2021 Taliban ta ƙwace iko a Afghanistan. Falasɗinawa na ta tururuwan ficewa daga sansanin 'yan gudun hijira na Jenin da ke gabar yamma da kogin Jordan, yayin da sojojin Isra'ila ke ci gaba da kai samami a rana ta uku jere. Gwamnan yankin na Jenin ya ce Falasɗinawa na ficewa ne sakamakon sanarwar da sojojin Isra'ila suka yi da lasifika a jirage marasa matuƙa da motoci cewa su tattara ya nasu ya nasu su bar sansanin. Sai dai sojoji na cewa ba su da masaniya kan wannan sanarwar. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Sama da mutane 200,000 aka kashe a rikicin baya-bayan nan da ake samu a yankin kudancin Kivu da ke gabashin Congo. Jami'ai na cewa an aikata kisan ne bayan 'yan tawayen M23 sun ƙwace yankuna da dama da ake haƙar ma'adinai a Kalehe. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce akwai ɗaga hankula a alƙalman mutanen da aka jikkata. An kwantar da mutane sama da 200 a wani asibiti guda da ke Goma. Ɗaruruwan mutane dai na ci gaba da tserewa rayukansu sakamakon rikici tsakanin 'yan tawayen da dakarun Congo a yankin Sake da ke yammacin Goman. An lalata matatar mai mafi girma a Sudan da ke Khartoum yayin da ake ci gaba da gwabza yaƙi tsakanin sojoji da dakarun RSF. Shaidu sun ba da rahoton yadda baƙin hayaƙi ya turnike sararin samaniya a unguwar Aljali mai nisan kilomita 40 daga arewacin birnin. Kowane ɓangare na zargin juna da lalata matatar. Sojoji sun kaddamar da sabbin hare-hare ne domin kwato yankunan da suka fada a hannun dakarun RSF da ke kusa da matatar. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan kun sha labaran duniya, sai kuma rahotannin da shirin ke kunshe da su. Shugaba Donald Trump na Amurka ya jaddada aniyarsa ta tsawala haraji kan matakin ƙasashen ko kan kayayyakin ƙasashen ƙetare da ake kaiwa Amurka. A A wani jawabi da ya aiki wa taron ƙasashen duniya kan tattalin arziki a Davos, Mr. Trump ya zayyano tsare-tsaren na tattalin arziki da hulɗa da ƙasashe. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Trump ya ce zai yi maraba ga kamfanonin ƙasashen wajen da suka dawo da sarrafa kayayyakinsu zuwa Amurka ko su fuskanci ƙalubalen ƙin yin hakan.
My message to every business in the world is very simple. Come make your product in America and we will give you among the lowest taxes of any nation on earth.
Ya ce, "Saƙona ga dukkanin kamfanonin da ke faɗin duniya ba mai wahala ba ne. Ku zo ku sarrafa kayayyakinku a Amurka, za mu sanya muku harajin da ya fi kowanne ƙanƙanta a duniya.
We're bringing them down very substantially, even from the original Trump tax cuts. But if you don't make your product in America, which is your prerogative, then very simply you will have to pay a tariff, differing amounts, but a tariff which will direct hundreds of billions of dollars and even differing amounts, but a tariff which will direct hundreds of billions of dollars and even trillions of dollars into our treasury to strengthen our economy and pay down debt.
Za mu rage harajin sosai fiye da yadda muka yi niyya a farko. Amma idan ba ku sarrafa kayayyakinku a Amurka ba, wanda hakan ganin damanku ne, to a taƙaice dai za ku biya haraji mabambantan adadi, harajin da zai kawo ɗaruruwan biliyoyi da kuma tiriliyoyin biliyoyi zuwa asusunmu, wanda zai ƙarfafa tattalin arzikinmu mu kuma biya basussuka. Mr. Trump ya kuma ce zai yi garambawul ko kuma ruguza hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasar FEMA bayan ya soki ayyukanta a guguwar Helene da ta shafi kudu maso gabashin Amurka a bara. Shugaban ƙasar ya ce zai fi so ya ga kowace jiha tana kula da matsalolinta da kanta, sai dai kawai gwamnatin tarayya ta samar mata da kuɗaɗe. Farashin mai ya yi ƙasa bayan jawabin shugaban Amurka Donald Trump a Davos, inda ya ce zai buƙaci Saudiyya da ƙungiyar OPEC su rage farashin mai. A yanzu haka farashin ya yi sama, wanda ya sa za a ci gaba da yaƙin, a cewarsa yana nufin yaƙin Ukraine da Rasha. Farashin ɗanyen mai na Amurka ya faɗi da santi 85 zuwa dala 74.59 duk ganga, yayin da farashin ɗanyen mai na Brent ya faɗi da santi 73 zuwa dala 78.27 duk ganga. Farashin man ya yi sama a farkon taron kafin Shugaba Trump ya soma jawabi.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da wannan rahoton. To idan muka je Najeriya, an shiga rana ta biyu da fara yajin aikin gargaɗi da likitoci masu neman ƙwarewa suka tsunduma a asibitocin gwamnatin tarayya da ke Abuja, babban birnin ƙasar. Likitocin sun tsunduma yajin aikin gargaɗi ne kan rashin biyan su albashi da wasu alawus alawus da wasu bukatunsu. Yajin aikin dai ya janyo tsayawar lamura a wasu asibitocin, yayin da wasu kuma ake gudanar da ayyukan ba yabo ba fallasa. Badriya Tijjani Kalarawi ta ziyarci wasu daga cikin asibitocin a Abuja, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Tun daga wurin ajiye motoci da ke babban asibitin Asokoro a Abujar Najeriya za ka fara gane yajin aikin gargaɗin ya fara tasiri. Jami'an lafiya da na tara a gurin da ba su so na ambaci suna ko na ɗan muryarsu ba sun ce damun a yau Alhamis marasa lafiya da dama da suka zo asibitin sai komawa gida suka yi, wasu kuma suka tafi asibitoci masu zaman kansu, sakamakon rashin samun tsayayyen likitan da zai duba lafiyarsu. To amma dai an karɓi wasu masu buƙatar gaggawa, sannan waɗanda ke ɗakuna na musamman wato ICU da waɗanda suke asibitin tun kafin yajin aikin gargaɗin sun ci gaba da karɓan magani. Daga nan kuma na ziyarci asibitin Wuse, inda nan ɗin ma dai kwatankwacin abin da na gani a asibitin Asokoron ne haka, amma kuma na shiga ɗakin da ake jinyar yara ƙanana wato pediatric department. To sai dai kuma lamarin ba haka yake ba a asibitin gwamnati da ke Maitama, wato Maitama General Hospital, domin kuwa babu wani tasirin a zo a gani da wannan yajin aikin yayi.
Tana ina cikin asibitin gwamnatin tarayya ne da ke Maitama a nan birnin tarayya Abuja, kuma tun daga bakin ƙofa da na shigo abin da nake iya gani shine ba akwai dai motoci da yawa a ciki. Waɗansu wuraren ana gudanar da ayyuka, waɗansu wuraren kuma ba a gudanar da wani aiki.
A cikin asibitin na samu likitoci da ma'aikatan jinya da ungozoma duk a bakin aiki. Babu wanda zai fahimci ana yajin aiki a cikin asibitin ba dai su amince na daɗi muryarsu ba. Sun ce lamuran na gudana musamman ma a yau Alhamis idan aka kwatanta da ranar farko da aka yi yajin aikin.
To yana ɗaya daga cikin ɗakin matan da idan suka haihu ake kawo su domin su huta. Waɗansu sun riga sun haihu, waɗansu kuma ba su ma su sauka ba. Kuma ina tare da ɗaya daga cikin waɗannan marasa lafiya ko wacce ta haihu a cikin wannan ɗakin. Tun yaushe kika zo wannan asibitin?
Jiya aka kawo ni asibitin.
Kuma yaushe kika haihu?
Jiyan aka na haihu don emergency ne sosai suka taimaka suka yi mun emergency CS jiyan nan.
Kenan cewar wannan yajin aikin da ake yi na jami'an lafiya bai shafe ki ba?
To gaskiya taimako suka yi, ba su da choice.
Condition namu ba wanda da ya a bar mu ba, shi ya sa doctor din suka yi suka taimake mu. Ina kiran gwamnati su zo su taimake, domin akwai yawanci da dama wanda suka zo nan inda aka ce ba mana aiki din ba, yawanci zai ya zama musu asarin da zai ja musu Ransu su mutu, yawanci kuma sun shiga cikin complication.
Sani baba, ya jiki?
Kin ga magungunan nan? Su suka rubuta mu na je na su saboda su kula da ni, amma ni batun wai yaji ba mun sani mu ma ana yajin aikin ba.
Kwanan ka nawa a nan asibitin?
Yanzu kwana na uku. Kiran da muke da shi da gwamnatin Najeriya shi ta yi ƙoƙari ta rinka biyan hakokin jama'a, tun da kin ga likitocin nan su ne komai namu ai. Yanzu ba su na ai waye zai duba lafiyanka?
Ba wannan ne dai karin farko da likitoci masu neman kwarewa ke tsunduma yajin aiki a Najeriya ba. Yawancin yajin aikin dai na kiran gwamnati ta biya musu bukatunsu ne, musamman ma dai tarin bashin albashi da suke bin gwamnati da alawus alawus da kyautata walwalarsu da rage aikin da ake jibga likitoci kalilan, amma kuma suna kula da ɗaruruwan marasa lafiya. Badriya Tijjani Kalarawi, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To daga batun lafiya sai wanda ya shafi tattalin arziki, inda babban bankin Najeriya ya hasashen cewa tattalin arzikin ƙasar na ci gaba da samun tagomashi, inda ya ce a bunƙasar da ake ci gaba da gani cikin gaggawa tattalin arzikin zai karu da kashi 4.17 cikin ɗari. Babban bankin Najeriya yana kuma ce wannan ci gaba na da nasaba da matakan farfado da tattalin arziki da gwamnatin ƙasar ke ci gaba da ɗauka, inda nan gaba kaɗan akwai yiwuwar hakan zai taimaka wajen raguwar farashin kaya a ƙasar. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Babban bankin Najeriya dai ya ce manufofin da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya fito da su tun daga hawansa mulki a shekarar 2023 ne suka taka muhimmiyar rawa wajen farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar wanda a can baya ke tangal-tangal. Daga ciki akwai cire tallafin man fetur da kuma karya darajar naira, waɗanda sai yanzu ne sannu a hankali alfanun suke bayyana. Gwamnan babban bankin ƙasar Olayemi Cardoso ya ce sau biyu gwamnatin ƙasar na karya darajar nairar, abin da ke da matuƙar muhimmanci a ɓangaren jawo hankalin masu saka jari daga waje domin su kafa kamfanoni da kulla hulɗar cinikayya a ƙasar. Farfesa Mustapha Muhammad masani tattalin arziki ne a Jami'ar Bayero da ke Kano, ya ce hasashen da babban bankin Najeriya ya yi yana kan hanya.
Karuwa alƙaluman tattalin arzikin ƙasa da sama da kashi 4 da wasu ɗigunguna, wannan abu ne mai kyau wanda dama ai hasashe ne ake yi. Wannan ya nuna cewa kenan a su babban banki suna bin wasu matakai wanda za su ga sun yunƙurar da tattalin arzikin. Amma kuma a cire tallafin man fetur da kuma a daidaita kuɗaɗen ƙasar waje da gwamnati ta yi wanda ya janyo a faɗuwar darajar naira, wannan abubuwa ne wanda suka kawo naƙasu ga tattalin arzikin ƙasa kuma ba su taimaka ba wajen daƙile hauhawar farashin kayan masarufi da sauran kayayyaki.
Rahoton babban bankin Najeriya ya kuma ce akwai kyakkyawan kirdadon cewa farashin kaya da a yanzu ya kai kashi 34.8 cikin 100 zai ci gaba da sauka, kuma hakan ka iya zama albishir ga al'umma. Kazalika, baya ga duk waɗannan ci gaban tsallin farar ɗaya da tattalin arzikin ƙasar ke yi, kuɗaɗen ajiya ma na ƙasashen ƙetare sun karu da kimanin dala biliyan 6 a shekarar da ta gabata ta 2024, abin da ya kai ga adadin kuɗaɗen ajiya da ke asusun ƙasashen ƙetaren a yanzu ya zarta dala biliyan 40. Na tambayi Farfesa Mustapha Muhammad game da wannan bunƙasa da asusun ajiyar ya yi.
Maganar samun ƙaruwar kuɗaɗe a cikin asusun ƙasar waje da Najeriya ta yi, wannan abu ne mai kyau wanda zai iya kawo bunƙasar tattalin arzikin ƙasa, zai iya janyo hankalin masu saka jari da ƙasashen waje su zo su saka a Najeriya, zai iya kuma taimakawa Najeriya ta daidaita basussukan da ake binta. Amma dai abin da babban banki ya kamata ya yi shine ya duba ya ga alƙaluman tattalin arzikin ƙasar, idan dai hasashen ya tabbata, ya tabbatar ya daƙile farashin hawa kayayyaki, an daidaita musayar kuɗin Najeriya da na ƙasashen waje, wanda wannan shine mataki da za a bi a zamanto cewa tattalin arzikin ƙasar ya bunƙasa, fatara ta ragu, an samu aikin yi, kuma 'yan Najeriya sun samu sauƙin rayuwa.
Ko a makon da ya gabata ma Bankin Duniya ya yi irin wannan hasashen cewa tattalin arzikin Najeriya zai haɓaka da akalla kashi 3.6 tsakanin shekarar 2025 zuwa 2026 mai zuwa, inda rahoton ya ƙara da cewa yawan man fetur da Najeriya ke fitarwa zai ƙaru a tsakanin lokacin da ake hasashen haɓakar tattalin arzikin ƙasar, amma duk da haka ba zai kai asalin abin da ƙungiyar ƙasashen da ke da tattalin arzikin man fetur a duniya wato OPEC ta yi hasashen ƙasar za ta riƙa samarwa ba. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To da haka agogo muke cewa ƙarfe 9 saura minti 16 a Abujan Najeriya, 8 saura minti 16 kenan ko saura minti 16 agogon GMT da Ghana. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa.
To idan muka je Kamaru, masana tarihi 13 na ƙasashen Kamarun da Faransa sun kammala rubuta kundin rahoton rawar da Faransa ta taka a lokacin mulkin mallakar da ta yi wa ƙasar da kuma yaƙin neman 'yancin kai wanda ya biyo baya. Wannan rahoton mai shafuka sama da 1,000 ya ƙunshi bayanan cin zarafi da zaluncin da ya wakana a Kamaru gabanin samun 'yancin kai har zuwa bayan shi. A yanzu haka dai rahoton ya shiga hannun shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron, wanda ake sa ran cewa zai miƙa shi ga shugaba Paul Biya na Kamaran a mako mai kamawa, kafin daga bisani a ba da wato bayanai a hukumance kan abubuwan da wannan rahoton ya kunsa. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga birnin Yawunde.
Kwamitin haɗin gwiwar da aka kafa a watan Yulin shekara ta 2022 domin gudanar da bincike da kuma gabatar da rahoto akan irin rawar da Faransa ta taka da jajircewar da ta yi wurin yaƙar masu gwagwarmayar ƙwato 'yancin Kamaru da kuma masu adawa kwata-kwata da mulkin mallaka. Kwamitin ya kammala aikin da aka ɗora mishi, sa'an nan kuma ya gabatar wa shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron rahoton da ya fitar mai kunshe da sama da shafi 1,000. Wannan kundin da aka miƙa wa shugaba Macron a fadar Champs-Elysees da ke birnin Paris a ƙasar Faransa ya gudana ne a gaban tawagogin ƙasashen biyu. Daraktan ma'aikatar ofishin shugaban ƙasar Kamaru Samuel Mvondo Ayolo shi ne ya tashi takanas ya wakilci Kamaru a birnin Paris. An kafa wannan kwamiti ne bayan ziyarar da tsohon shugaban ƙasar Faransa François Hollande ya kawo Kamaru. Faransa ta nata ɓangaren ta buɗe ɗakin tarihinta domin ba wa masu bincike daman tattaro bayanai wurin fahimtar yadda ta wakana tsakanin Kamaru da uwar gijiyarta Faransa. Tashi daga shekara ta 1945 bayan ƙare yaƙin duniya na biyu zuwa shekara ta 1971 bayan ɗaukan 'yancin kan Kamarun. Sai dai kuma koya za ta kasance bayan gwamnatin Kamaru ta bayyana abubuwan da ke ƙunshi a cikin wannan rahoto, shin ƙasar Faransa ka iya biyan diya ne ko kuma za ta nemi afuwa ga al'ummar Kamaru? Muƙaddashin ministan ƙasar Faransa na harkokin nahiyar Turai da na ƙasashen waje mai kula da ƙungiyar Francophonie, Thani Mohamed Swalihi, a wata hira da ya yi da RFI ya amsa da cewa:
Nous attendons de construire un dialogue ensemble avec le Cameroun. En ce qui me concerne, moi qui suis ministre français, mais provenant
Ya ce dai za su fara wata tattaunawa ne da Kamaru. Ya ce kuma a matsayin shi na minista ɗan asalin nahiyar Afirka, wannan tattaunawar na da muhimmanci a gare shi. Ya ƙara da cewa kuma yadda binciken ya gabata ba tare da wata rufa-rufa ba za ta zame sandar dogarawa da za ta yaye labulen tattaunawar ɗin. Sai dai kuma ba a san wani maki gwamnatin Kamaru za ta ba wa wannan rahoto ba bayan ya shiga hannunta a mako mai zuwa. Sa'an nan kuma ba a san wani wa'adi za ta ɗeba ba kafin jama'a su san abin da ke ƙunshi a cikin wannan rahoton, ganin yadda abubuwa suke gudanawa. Sa'an nan kuma ana tunkarar zaɓen shugaban ƙasa inda Faransa ka iya tsoma hannunta a ciki daga nesa domin neman wanda zai ci gaba da kare kaddarorinta da suke nan cikin gida. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To sai kuma Tanzania, inda aka tabbatar da mutum na biyu da ya kamu da cutar Marburg mai saurin kisa a ƙasar. Hukumar daƙile yaduwar cututtuka ta Afirka ta ce tana sa rai gwamnatin ƙasar za ta nemi allurar rigakafin cutar a hukumance domin shawo kan matsalar. Ga rahoton Nabeela Mukhtar Uba.
A cewar cibiyar daƙile yaduwar cututtuka ta Afirka, an yi gwaje-gwaje 31 zuwa yanzu. Mutum guda ne aka tabbatar da rasuwarsa sakamakon cutar, cikin mutane tara da Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta bayyana a matsayin waɗanda ake zargin cutar ta kashe. Shugaban cibiyar daƙile yaduwar cututtuka a Afirka, Dr. Ngashi Ngongo, ya ce sun amince da sakamakon gwajin da aka samu daga Tanzania, kamar yadda ya shaidawa manema labarai a wani taron mako-mako. Ya kara da cewa an yi gwaje-gwajen ne a babban ɗakin gwaje-gwaje na ƙasar da ke Dar es Salaam. A farkon makon nan ne gwamnatin Tanzania ta shawarci matafiya da su ɗauki matakan bayar da cikakken bayani kan lafiyarsu, musamman waɗanda suka fito daga arewa maso yammacin yankin Kagera. Zuwa yanzu dai ana sa ido kan duka mutanen da suka yi hulɗa da masu ɗauke da cutar, tare kuma da tabbatar da cewa ba su bar wajen da aka killace su ba har sai hukumomi sun tabbatar da cewa ba sa ɗauke da cutar.
Kazalika, hukumar daƙile yaduwar cututtukan tana shirin aikewa da tawaga zuwa Tanzania da Burundi da Rwanda da kuma Uganda domin tunkarar yiwuwar bazuwarta. A yanzu dai Kenya ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashen da suke cikin haɗari. A cewar ma'aikatar lafiya ta ƙasar, an saka Kenya a wannan matakin ne saboda yankin Kagera wuri ne na yada zango inda mutane da dama ke shige da fice zuwa Rwanda da Uganda da Burundi da Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo. A ɓangare guda kuma, Hukumar Lafiya ta Duniya ta saki dala miliyan 3 domin tallafawa Tanzania, kuma ƙari ne kan dala 50,000 da tun farko WHO ɗin ta bayar da gudunmawa don taimakawa hukumomin ƙasar wajen gudanar da binciken farko da aka yi.
A gaida Nabeela Mukhtar Uba da wannan rahoton. To masu ruwa da tsaki a fannin noma sun buƙaci a samar da wani gagarumin shirin noman rani a matsayin hanyar magance ƙarancin abinci da kuma rage tsadarsa a Najeriya. A jawabansu daban-daban a wajen taron tattaunawa da karrama gwarzon jaridar Daily Trust na bana, ƙungiyoyin manoma da gwamnati da sauran mahalarta sun yarda cewa ta hakan ne kawai za a ci gajiyar ɗimbin albarkatun noma da Najeriya ke da su. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Taron, wanda ya ƙunshi jami'an gwamnati da ƙwararru da sauran masu ruwa da tsaki a fannin noma da kiwo da kuma ci gaban ƙasa, ya tattauna akan matsaloli da suka shafi ɓangaren da kuma hanyoyin magance su. Dukkanin masu ruwa da tsakin da sun gamsu cewa Najeriya tana da ƙarfin samar da wadataccen abinci ga jama'arta, amma hanyoyin da za a bi wajen cimma hakan ne suka bambanta. Ministan sabuwar ma'aikatar bunƙasa kiwon dabbobi ta Najeriya, Alhaji Idi Mukhtar Maiha, ya ce gwamnati ta riga ta gano matsalolin.
Akwai rashin tsaro wanda a shekarun baya an fama da wayannan abubuwan, wanda ya sa manoma gaba ɗaya da makiyaya ba sa iya samun su natsu su ci gaba da harkar sana'o'insu. Amma yanzu alhamdulillahi abin da askara mu suke ana samun nasarori. Bayan wannan akwai matsalan kuma da yake cewa mun dogara ne akan ruwan sama lokacin damuna. Mun manta cewa damuna fa ba tsawa da walƙiya ba ne damuna, ruwa ne shine damuna. So idan za ka iya samar da tafki ko ruwa ko kududdufai ta yadda za a yi, ko kuma tsaga koguna, rafuka, a samo ana roman rani, damuna ce ba ma iya wannan. Kuma mun duba cewa kiyasin da muka yi muna da kududdufai da yawa a cikin arewacin ƙasa, musamman ƙasar nan gaba ɗaya, ta inda za a yi amfani da su, wanda yawancin wasu ba su kai shekara 30 tun da aka kafa su ba taɓa amfani da su ba. To yanzu mun dukufa cewa insha Allah za mu haɗa hannu ƙarfi da ƙarfe da gwamnonin jihohi inda wannan kududdufai suke, mu samu mu bunƙasa noman rani.
Kun yi magana samar da cibiyoyin sarrafa nama, kamar ya kuka niyyar yin wannan aiki?
Wannan za mu yi aiki da 'yan kasuwa wanda suke da ƙarfi kuma suna da niyan za su zo su ba kuɗi su buɗe mayanka sabbi na zamani ta inda za a tsarrafa nama, maimakon mu ɗauki saniya mai rai a raye daga Gujungu mu kai ta Lagos, mu tsarrafa naman a nan, mu sa shi a gidan sanyi, a gyara shi, a sa shi a tirela mai gidan sanyi ko kuma a sa shi a jirgin sama a kai mutum nama. Bayan an yanka ta nan a samu duk abin da ake morewa da kofatai da ƙasa da ƙahonni da takin da jinin, duk akwai masu buƙata.
Su ma manoma sun bayyana irin nasa hangen akan hanyar wadata ƙasa da abinci kuma mai rahusa. Architect Kabir Ibrahim shine shugaban ƙungiyar manoma ta Najeriya.
Wato taron tada mutane daga barci ne, cewa wato akwai yanda za a yi a samu abinci isasshe a ƙasa idan aka mai da hankali. Kowa ya natsu ya tunanin yin noma kamar sana'a ne, sana'ar da ta fi kowace. Kana nan aka ce ministan livestock yanzu daga mai ya taso ya dawo, saboda haka dole akwai wani abu ake. Ni kuma ka san architect ne, amma ni ga kuma ina noma. Saboda haka kowa ya kamata ya san cewa akwai fa'ida a yi noma, a yi noma da kyau inda ya kamata. Muna ƙoƙari, ko da yake ana kashe mu ana kama mu, mutanen mu kaga suna noma. So abin da muke roƙo shine gwamnati ta tabbatar da cewa an samu tsaro, kuma za mu iya sayan kayan da za mu yi noman da su cikin arha, cikin rahusa. Saboda haka abincin zai sauƙi.
An dai sha yin taro domin samar da mafita akan matsalar ƙarancin abinci da kuma tsadar abincin a Najeriya. Kuma sau tari ƙwararru na fitowa su koka game da rashin aiwatar da shawarwari da aka bayar, wanda da dama suke ganin cewa yana daga cikin abubuwa da ke ƙara kawo koma baya a ɓangaren. Badamasi Abdulkadir Muktar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
A nan kuma kotun ɗaukaka ƙara da ke Akure, babban birnin jihar Ondo, ta tabbatar da hukuncin kisa da aka yanke wa Raymond Adedoyin, wani fitaccen ɗan kasuwa kuma mai otel, bisa samun sa da hannu wajen kashe Timothy Adegoke, tsohon ɗalibin jami'ar Obafemi Awolowo ta Ile Ife a jihar Osun.
Wannan hukunci na zuwa ne bayan da Adedoyin ya ɗaukaka ƙara kan hukuncin kisa da babbar kotun jihar Osun ta yanke masa, tare da bada umarnin a kwaci otal ɗin da yake da shi da kuma tilasta masa bada tallafin kuɗin karatun 'ya'yan marigayen. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu 'Yan Leman ya haɗa mana wannan rahoton.
Kotun ɗaukaka ƙarakin da ta tabbatar da hukuncin kisa da aka yanke wa fitaccen ɗan kasuwar mai suna Raymond Adedoyin, wanda ke nan ta ƙara tabbatar da hukuncin farko da wata babbar kotun jihar Osun ta same shi da hannu wajen kashe ɗalibin Timothy Adegoke da ya sauka a otal ɗinsa. Timothy dai ɗalibi ne da ke karatun digiri na biyu a jami'ar Obafemi Awolowo kafin ya haɗu da ajalinsa. Lamarin da ya samo asali ne tun a watan Nuwamba shekarar ta 2021, inda aka tsinci gawar Adegoke a otal ɗin Hilton Honors da ke a Ile-Ife a jihar Osun, inda marigayin ya kama lojin. Adegoke dai ya yi tattaki ne daga Abuja domin rubuta jarrabawa, kuma bayan kwana 2 ba a sake jin ɗuriyarsa ba, wani lamari da ya tayarwa 'yan uwansa hankali. Binciken da aka gudanar ne ya sa aka zargi Adedoyin da sauransu da hannu cikin mutuwar Timothy. A watan Mayun shekara ta 2023 an yankewa Adedoyin da sauransu hukuncin kisa bayan an same su da laifin kisan kai da haɗa baki. Sai dai Adedoyin bai gamsu da hukuncin ba, inda ya garzaya kotun ɗaukaka ƙara domin ta yi watsi da hukuncin da aka yanke masa. Kotun ɗaukaka ƙarar ta tabbatar da hukunci da babbar kotun jihar Osun ta yanke a baya, inda ta bayyana cewa hukuncin da babbar kotun jihar Osun ta yanke kan Adedoyin bai sauya ba, sai dai ta yi watsi da wasu ɓangarori na hukuncin ƙaramar kotun, wanda ta soke umarnin a ƙwace hotel ɗin Hilton Honors mallakin Adedoyin da kuma umartarsa domin bayar da tallafin karatu ga yaran marigayin Adegoke. 'Yan uwa da abokan arzikin iyalan mamacin su nuna jin daɗin su game da ɗabbaka hukuncin, wanda suka ce ya tabbatar da adalci da kuma hukunta wanda suka aikata munan laifuka, inda suka ƙara da cewa wannan dai ya zama abin tunatarwa ga waɗanda suke ganin sun fi ƙarfin doka, cewa hukunci yana iya hawa kan waɗanda suka aikata laifuka. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Nigeria.
Yanzu kuma sai labarin wasanni, inda a gasar Europa League Tottenham da ta doke Hoffenheim da ci 2 da ci 3-2 a ƙasar Jamus. Yayin da yanzu za a take wasa tsakanin Manchester United da Rangers a filin wasa na Old Trafford. Ga Muhammad Annur Muhammad da ƙarin labarin wasannin.
To jama'a, barkamu da wannan lokaci, nan da 'yan dakikoki ne za a fara murzale da a ci gaba da wasannin rukuni na gasar Turai ta Europa, inda Manchester United ke karɓar bakuncin Rangers a Old Trafford. A yanzu dai dukkanin ƙungiyoyin biyu na iya samun tsallaka zuwa zagaye na gaba na sili ɗaya kwale a gasar ta Europa. A wasanni 16 na yau ɗin akwai kuma Lazio ita ma a gida da Real Sociedad, sai Ajax a gidan Rangers. AC Milan ta cimma yarjejeniyar karɓar aron kyaftin ɗin Manchester United Kyle Walker zuwa ƙarshen kakar bana. Yarjejeniyar ta haɗa da damar sayan ɗan bayan a bazara idan ya kammala zaman aron. A yanzu dai Walker, wanda ya wa City wasa 316 ya kuma ɗauki manyan kofuna 15 da ƙungiyar, zai tafi Italiya domin a gwada ƙoshin lafiyarsa. Har waya Manchester City din ta sayi ɗan wasan gaba na Masar Umar Marmoush daga Eintracht Frankfurt akan euro miliyan 70. Dan wasan mai shekara 25 ya amince da yarjejeniyar har zuwa watan Yuni na 2029 da sauran 'yan tsarabe-tsarabe da suka kai na fan miliyan 4. Real Madrid ta zama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta farko a duniya da ta kafa tarihin samun kuɗi sama da euro miliyan 1,000 a shekara, kamar yadda nazarin kamfanin haraji na Deloitte da ke London ya bayyana. Kamfanin ya nuna cewa ƙungiyar ta Spaniya ta ci gaba da zama a wannan mataki na ɗaya a jerin ƙungiyoyin da ke gasa daban-daban ta ƙwallon ƙafa. Har wa yau kuma nazarin ya nuna cewa Manchester City ita ma ta sake zama ta biyu a jerin ƙungiyoyin da suka fi samun kuɗin, inda take da fan miliyan 708. A ɗazu-ɗazun nan ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta casa abokiyar karawar ta Enyimba da ci 2-0 filin wasa na Sani Abacha da ke Kano. Wasa na 19. Ƙwallaye biyu da Abu Adam ya ci wa Pillars ɗin sun sa yanzu ta maye Enyimba a matsayin ta bakwai a tebur da maki 19, yayin da Enyimban ta koma ta takwas da maki 18, sai dai kuma Enyimban tana da kwantan wasa ɗaya. Remo Stars ce ta ɗaya a teburin na Premier na Najeriya da maki 36, sai Rivers United ta biyu da maki 34, yayin da Shooting Stars ke matsayi na uku da maki 33.
To madalla, a gaida Muhammad Annuru Muhammad. Kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci. A gaida Nabeela Mukhtar Uba da ta tsara, a gaida Haruna Ibrahim Kakangi da Daniel Ochai. Sunana Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC, a huta lafiya.